Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Zara'un da kanun labarai.
Shugaban Amurka Joe Biden ya umarci Amurkawa da su kwantar da hankalinsu bayan yunkurin hallaka abokin takararsa, tsohon shugaban Amurka Donald Trump. Sannan hukumar binciken manyan laifuka ta FBI ta bayyana sunan wanda ake zargi da yunkurin hallaka tsohon shugaban Amurka Donald Trump. Ƙungiyar Hamas ta faɗa cewa ana ci gaba da tattaunawar tsagaita buɗe wuta a Gaza. Kuma kwamandan sojojin ƙungiyar na cikin ƙoshin lafiya kwana guda bayan da sojojin Isra'ila suka kai wani mummunan hari ta sama.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin na yanzu za ku ji mu da tattaunawa tare da wani mai sharhi a nan Amurka kan kiran da shugaban Amurkan Joe Biden ya yi ga Amurkawa da su haɗa kai su zauna lafiya matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Wannan kira da Joe Biden ya yi ba dole ne ya tasiri a kirayin da ya yi ba, amma ya kwantar da zukatan Amurkawa, ya kwantar da hankalinsu.
Muna kuma tafe da fassarar rahoton Steve Herman kan yadda tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya tsallake rijiya da baya a yayin wani harin bindiga da aka kaikaice shi da shi a yayin wani gangamin yaƙin neman zaɓe a jihar Pennsylvania.
Political violence or violence in America like this.
Biden ya ce, batun akwai tashin hankalin siyasa ko tashin hankali a Amurka kamar wannan wani abu ne da ba a taɓa jinsa ba, sam bai dace ba.
Sai a biyo mu domin jin waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafe. Kamar yadda aka saba, yau Litinin muna tafe da shirin Ciki da Gaskiya tare da Sarfilu Hashim, inda a yau shirin zai ɗora kan batun korafin nan da wasu ma'aikatan gidan kaso suka yi kan rashin albashi mai gwaɓi da adalci na ƙarin girma. Amma duk sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Shugaban Amurka Joe Biden ya umarci Amurkawa da su kwantar da hankalinsu bayan yunkurin halaka abokin takararsa, tsohon shugaban Amurka Donald Trump. Biden ya ce,
My fellow Americans, I want to speak to you tonight about the need for us to lower the temperature in our politics and to remember.
'Yan uwana Amurkawa, ina so in kira a gare ku a daren yau Lahadi game da buƙatar mu kwantar da hankalinmu a siyasance, kuma mu tuna cewa za mu iya samun bambancin ra'ayi a tsakaninmu, amma mu ba maƙiyan juna ba ne. Mu abokan juna ne, abokan aiki ne, kuma 'yan ƙasa ɗaya ne. Kuma mafi muhimmanci, mu Amurkawa ne, dole mu haɗa kanmu. Yunkurin hallaka tsohon shugaban ƙasa Donald Trump a yaƙin neman zabensa a Pennsylvania matashiya ce a gare mu cewa mu zauna mu yi tunani, mu duba inda muke, mu tambayi kawunanmu ina muka nufa daga nan. Amma muna godiya ga Ubangiji, Trump bai samu mummunan rauni ba. A cikin irin wannan jawabi nasa na ƙasa, wanda shine na uku tun bayan hawansa mulki a shekarar 2021, Shugaba Biden ya ce ba za mu yarda da tashin hankalin siyasa ba bayan abin da ya faru na ranar Asabar ɗin da ta gabata. Biden ya faɗa a jiya Lahadi cewa ya umarci manyan jami'an tsaro da su sake duba dukkan matakan tsaro, su ɗauki dukkan matakan da ya dace wajen tabbatar da tsaro. Kuma ya sake maimaita hakan da babban murya yayin da 'yan jam'iyyar Republican, ciki har da Trump, ke shirin isa Milwaukee a yau Litinin dan babban taron jam'iyyar. Ana sa ran za a tsayar da Trump a hukumance a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar. Hukumar binciken manyan laifuka ta FBI ta bayyana sunan wanda ake zargi da aikata abin da ta kira yunkurin hallaka tsohon shugaban Amurka Donald Trump. Trump da ke takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Republican ya ce yana lafiya bayan da aka yi harbin. Ya zuwa yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike a kan lamarin. Trump ya wallafa a dandalinsa na Truth Social cewa yana gode wa magoya bayansa da jajanta wanda ya mutu da waɗanda suka samu raunuka a wurin taron, tare da yi musu addu'ar samun lafiya. Hukumar FBI ta bayyana Thomas Matthew Crooks, ɗan shekaru 20, a matsayin wanda ya yi harbin, yayin da hukumar leƙen asiri ta ce ta harbe shi har lahira a wajen taron, kuma kawo yanzu hukumomi sun ce ba su san dalilinsa na kai harin ba. Shugaban hukumar 'yan sandan jihar Pennsylvania, Kanal Chris Paris, ya shaidawa tashar WTAE cewa.
State police have been in regular contact With the governor's office and the support and assets of the entire agency are behind the FBI and our other federal and municipal partners to assist with this investigation.
Rundunar 'yan sandan jiha tana tuntuɓar ofishin gwamnan jihar akai-akai, kuma mun samu cikakken goyon baya daga hukumar FBI da sauran abokan hulɗarmu na tarayya da na ƙananan hukumomi domin su taimaka a wannan binciken.
The thoughts and prayers of the Pennsylvania State Police are likewise victims of act.
'Yan sandan jihar mu ta Pennsylvania suna tare da waɗanda abin ya ritsa da su.
An jima kaɗan Zara'u za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, yanzu bari mu je ga batun yadda tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya tsallake rijiya da baya a yammacin ranar Asabar, inda wani matashi ya kaikaice shi da harbin bindiga da ya bi ta gefen kunnensa. Shugaba mai ci Joe Biden a cikin alhini ya yi kira ga Amurkawa da su zauna lafiya, su kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Na ji ta bakin wani mai sharhi a nan Amurka, Alhaji Garba Suleiman, kan tasirin kiran ga Amurkawa.
A hakikanin gaskiya, lokacin da abin ya faru da dumi, kiran da ya yi ma mutanen al'umman Amerika da duk wanda yake to jam'iyya, ko Republican ne ko Democrat ne, ko ma kana individual ɗin nan.
Independent mai wato masu zaman kansu ba?
Independent.
Na'am.
Duk ya kira gare su a haɗa kai, a tafi tare, a tsira tare. Ya nuna cewa ba su da wata ƙasa da ya wuce Amerika. Kowane jam'iyya kake, to ya kamata haka irin wannan irin ta ta'addanci ba za a lamunta ba, ba kuma za a yi tolerating, wato ba za a ɗauka ba. Bai kuma yi wani nuna adawan cewa a'a, tun da yake gashi suna fafutukan neman wannan kujera na shugaban ƙasar Amurka. Ya nuna juwayin shi da alhininsa akan abin da ya samu da wato abokin hamayyarsa. Kuma mutane sun yi na'am da yadda shi Joe Biden ya nuna damuwarsa, kuma ya nuna kamar gani ga wane ya isa tsoron Allah. Abin da ya faru da Donald Trump shi ma ya nuna cewa yana iya faruwa da shi da kuma koma wane ne. Saboda haka a nan ana ta alhinin abubuwan da ya faru da shi shugaban ƙasa wanda ya riga ya sauka, wato Donald Trump.
Na'am. Daga cikin dattakon da shi shugaba Joe Biden ya nuna har da wannan kira da ya jaddada ga 'yan ƙasa da cewa a haɗu, kamar yadda ka faɗa a farkon bayanin ka cewa ba su da wata ƙasa da ta wuce wannan ƙasa ta Amurka, kuma ya kiran da a dunkule a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ya kake kallon tasirin wannan kira da shugaba Joe Biden ya yi, musamman a wannan lokaci da ake ciki na gab da zaɓe na watan Nuwamba da ke tafe?
Eh, wato tasirin da wannan kira ya yi, shi Joe Biden ya nuna cewa dai ya daɗa jaddada cewa a haɗa kai, a tafi tare, a tsira tare, domin kishin ƙasa, patriotism na America. Wannan kira da Joe Biden ya yi ba dole ne ya tasiri a kirayin da ya yi ba, amma ya kwantar da zukatan Amerikawa, ya kwantar da hankalinsu.
A ƙarshe, ban sani ba, da ce za ka yi kira ga Amurkawa da wannan harshen su saurare ka, wace shawara za ka ba su?
Shawarar da zan ba su a nan shine, kamar da yadda shi shugaban ƙasa Joe Biden ya ce, bai kamata ba a kowane irin tafiya na demokradiyya a zo a nemi halaka waɗansu, a tada hankali, a jima waɗansu rauni ko a kashe wasu. Wanda za ka zaɓa, in ma Donald Trump ɗin ya ka tsayar, ka zaɓe shi. In Joe Biden kake so ka yi, to ka yi shi, a yi shi cikin lumana da kwanciyar hankali.
Alhaji Garba Suleiman kenan, wani mai sharhi a nan Amurka, a tattaunawar mu da shi ta wayar tarho. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga Zara'u ta shigo da ci gaban labaran duniya.
Ƙungiyar Hamas ta faɗa a jiya Lahadi cewa ana ci gaba da tattaunawar tsagaita buɗe wuta a Gaza. Kuma kwamandan sojojin ƙungiyar na cikin ƙoshin lafiya kwana guda bayan da sojojin Isra'ila suka kai wani gagarumin hari ta sama a kan Muhammad Deif, wanda jami'an kiwon lafiya na yankin suka ce harin ya kashe akalla mutane 90, ciki har da ƙananan yara. Wani hari da Isra'ila ta kai jiya Lahadi a makarantar Abu Ariban da ke sansanin 'yan gudun hijira na Nusrat a Gaza ya kashe mutane fiye da 10 tare da jikkata wasu akalla 15.
Makarantar ta kasance mafaka ga Falasɗinawa da suka yi gudun hijira daga yaƙin Isra'ila da Hamas. Fadi Alzer, wata mace 'yar gudun hijira, ta ce, "Duk wanda ya samu mafaka a makaranta saboda gudun kada a hallaka shi to bai tsira ba, kuma yanzu babu inda za ka tsira, ko a makaranta ko a gida, suna kai hari ko ina. Babu abin da muke so illa zaman lafiya." Rundunar sojin Isra'ila a cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce ta kai farmaki kan 'yan ta'adda da ke aiki a yankin makarantar da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Falasɗinu da Majalisar Ɗinkin Duniya ke gudanarwa. Ba kasafai aka cika samun masu aikata laifukan cin amanar ƙasa a Rasha ba, amma hukumar tuhumar masu aikata laifukan cin amanar ƙasa ta ce yanzu lamarin ya ƙaru fiye da kima tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a shekarar 2022. Rikicin dai yana damun al'ummar ƙasar ta Rasha da ma ƙasashen waje. Waɗanda abin ya shafa sun hada da masu sukar Kremlin da 'yan jarida masu zaman kansu da kuma tsofaffin masana kimiyya da ke aiki tare da ƙasashen da Moscow ke abokantaka da su. Waɗannan lamura sun samo asali ne daga yadda ake ci gaba da murƙushe duk masu adawa da yaƙin, inda ya kai matakin da ba a taɓa ganin irinsa ba, kuma hukumar tsaro ta FSB ce ke bincikar su ba tare da takamaiman tuhuma ko shaida ba. Waɗanda ake tuhumar dai galibi ana tsare da su ne a gidan yari na Lefortovo har zuwa lokacin da za a yi musu shari'a, inda kusan akan yanke musu hukuncin ɗauri a gidan yari.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma ga Maryam Dauda da fassarar rahoton Steve Herman kan harin bindigar da aka kai kan tsohon shugaban Amurka Donald Trump a ƙarshen mako a yayin da yake jawabi wurin gangamin yaƙin neman zaɓen shi a Pennsylvania ta nan Amurka.
A wani sako da ya rubuta ta kafar sada zumunta 'yan sa'o'i bayan ya samu rauni, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ce harsashi ya huda saman kunnensa na dama yayin da yake tsaye akan wani dandamali yana yi wa magoya bayansa jawabi a garin Butler da ke jihar Pennsylvania. Tsohon shugaban da ke neman komawa fadar White House ya ce nan take san cewa wani abu na faruwa a lokacin da ya ji wata ƙara kuma ya ji harsashen na tsaga fatarsa. Hukumar leƙen asiri wacce jami'anta suka kewaye Trump suka kuma ɗauke shi daga kan dandamalin ta ce ma'aikatanta ne suka harba wanda ya yunkurin kashe Trump da harbi daga saman wani gini a wajen wurin gangamin yaƙin neman zaɓen. Ta kuma tabbatar da cewa an kashe wani mutum ɗaya, sannan wasu biyu sun samu munanan raunuka. Shugaba Joe Biden ya ce ya zama wajibi 'yan ƙasar su haɗu su yi Allah wadai da abin da ya faru.
The idea that there's political violence or violence in America like this.
Biden ya ce, batun akwai tashin hankalin siyasa ko tashin hankali a Amurka kamar wannan wani abu ne da ba a taɓa jinsa ba, sam bai dace ba. Tsofaffin shugabannin Amurka uku, George W. Bush da Bill Clinton da kuma Barack Obama, da ma shugabannin ƙasashen duniya da yawa, su ma sun yi Allah wadai da harin tare da bayyana farin cikin jin cewa Trump bai ji rauni sosai ba.
An gaida Maryam Dauda da fassarar rahoton Steve Herman. Masu sauraro, kada dai a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koyaushe aka sha'awa za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma lokaci yayi da za a gyara zama a saurari shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkanmu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau shirin zai ɗaura kan ƙorafin wasu ma'aikatan gidan yari na Najeriya kan rashin albashi mai kyau da rashin adalcin ƙarin girma. Ku yi mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. A ci gaba da duba korafin rashin albashi mai kyau da adalcin ƙarin girma a hukumar gidajen yarin Najeriya da jami'an ma'aikatar hukumar gyaran hali, waɗanda suka shaida wannan shiri cewa suna rayuwa hannu baka hannun ƙwarya don rashin ingancin albashinsu idan aka kwatanta da sauran jami'ai masu sanya kayan sarki.
Wasu daga cikin ma'aikatan da suka shigo wannan shiri na Ciki Gaskiya na gab da yin ritaya bayan shafa fiye da shekaru 30 suna aiki. Hakanan sun ƙunshi ajin manya da kuma ƙananan ma'aikata. Jami'an dai sun shaida wa shirin cewa akasarinsu da zarar sun yi ritaya suna shiga cikin rayuwa ce ta rashin tabbas, don albashinsu da rashin walwala aiki ya sa ba sa tanadawar ritaya komai. A yau shirin zai gabatar muku da ɗaya daga cikin ma'aikatan da muka sake sunansu domin jin irin nasa takaicin game da ma'aikatarsu.
Assalamu alaikum. Wato ni gaskiya yanzu na da shekara 33 aikin nan.
33?
Eh.
Kama kusa ritaya?
Na yi kusan ritaya. To a hakan akwai mate nawa waɗanda Sa'annuna wanda muka shiga aikin nan tare.
Wato sa'annunka?
Wani ma ya kai AC, assistant controller. Wani kuma yana superintendent. To haka, to amma ni yanzu na je promotion interview ya kai sau bakwai. A Abuja nan na je sau biyu. Na samu mataki ɗaya kenan, anini ɗaya. To da muka sake koma Bauchi nan na je sau huɗu. To wannan har yau ban samu ba. Duk lokacin da na je kuma za mu rubuta, wani ma mun zauna tare ya rubuta abin da na rubuta, na bashi ya ƙofa, ya samu promotion, amma ni ban samu ba.
To me yasa?
To Allah ya san abin da ya sa, abin da ya daga sama ne, su manyan ne, wato sai kana da wani a gaba ko kuma a'a za ka ɗan ba da wani abu, in ka ba da wani abu ma in baka bi hannun da ya kamata ba, kuɗinka ya tafi fa.
Ka yi asara.
Ka yi asaransu. To hanyar kuma ba za a nuna maka ita ka ce ga hanyar da za ka bi ba, balle ka bi ta. To hakan muke shan wahala. Ni yanzu albashina, bari in gaya maka, ina karɓar 125,000.
Yanzu haka?
Eh, ya kamata.
Kana matakin anini ɗaya.
A matakin anini ɗaya ya kamata ce kuma ya fi haka. Wasu hakkokin mu gashi nan muna ji muna gani za a cinye, ba za mu iya mu yi wani abu kai ba, saboda wai ba mu da ƙungiya wanda zai fito a yi magana a kwato mana hakkinmu. Babu wannan. To haka zaluncin haka muke tafiya, shine muke magana mai yiwuwa maganan ta isa can, manyan su ji su ɗan gera abun, a taimake mu a gera mana. Mun da mun kusan tafiyan nan dai mu samu ɗan ƙarin anini ko ɗayan mu yi ritaya da shi, kaga fensho ya ƙaru.
Ne an nan samu wani ɗan abu da za a ɗan lallaba dai bayan ba aiki.
Yawwa. To shine damuwan mu yanzu, ranka daidai.
To yanzu tsawon shekarun ga da kai a wannan ma'aikata taku misali, wannan albashi da kake ɗauka, yaya ake gudanar da shi ne? Yana isa ko gurin lallaba rayuwa, duba da cewa yanzu rayuwar magi ma aka ce ya kai ko 700 ko 800?
Batun isa kan babu, sai dai iyalanmu da yake su ɗan saba da wahalan. Wahala kan ba daɗi ba ne, amma an ɗan saba a dole. Wata rana a haka muke tafiya, akwai da babu ɗin haka suke tafiya. Yanzu yaran makaranta, akwai ɗana yana so tun da sai yana so zai HND, abun ya gagara.
Saboda babu.
Saboda babu. Ni ma haka, kaga ni nan na yafaffen nan ne. To amma yanzu haka iyalai na suna nan, ni kuma na aiki a wani wuri daban, sai dai dinga zuwa in same su. To duk wahalan rayuwan ne, ba za ka samu isasshe abin da ko ba isasshe ba dai wanda zai biya maka buƙata.
Wanda dai za a lallaba dai.
A lallaba ce eh wannan dama dama.
Ba da yabo ba fallasa.
Yauwa, to Ya gagara ma, ba yana nema ba.
shi din ma yana nema ya gagara.
To wata rana za wayi gari ma kuɗin da za ka sayi ruwa, yanzu ruwa baro guda naira 400, 700 na sayi ruwa baro guda, ko da akwai ko babu, kullum sai mun saya ruwa nan kullum, ko akwai ko babu. To kaga wannan babban damuwa ne, ranka dai.
To shine abin da ya dame mu.
To yanzu mu ɗauka cewa wasu daga cikin shugabannin wannan hukuma taku suna jin ka daidai wannan gabar, wace shawara za ka ba su?
To ni kam shawaran da zan bayar, su taimaka mana.